Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TV da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan safiya. Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mutane fiye da miliyan 17 da ke fuskantar matsananciyar yunwa a yankin arewacin Najeriya. Najeriya, Jamhuriyar Benin da kuma tare Jamhuriyar Nijar za su ƙarfafa haɗin gwiwa su domin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Yayin da mahukuntan Siriya suka sanar da tashin bam a wani wuri na cin abinci da ke birnin Damascus. Muna ɗauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, inda gwamnatin yankin ta sanar da gudanar da zama da shugabannin ɓangarorin kabilu da rikici ya barke a tsakaninsu a karamar hukumar Rafi ta jihar domin tattauna hanyoyin da za a gaggauta kawo ƙarshen rikici. Kwamishinan harkokin makiyaya na jihar, Umar Ahmed Rebe, ya yi wa wakilin Ismail Karatu Abdullahi ƙarin haske kan yadda zaman ya gudana a jiya Alhamis.
Mun zauna mun tattauna da mutanen da ya kamata mu tattauna, mun roƙi mutane su yi hankuri, kowa ya koma ya magana da mutanensa a gida, kowa ya tsaya inda ya kamata ya tsaya, kada ya wuce wuri. Gwamnati ta riga ta shigo ciki, kuma jami'an tsaro za su shigo su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka.
To dama ɓangarorin guda biyu ne ke wannan rigima, ɓangaren kabilar Kamuku da kuma su Fulani. Jagororin suna daga cikin waɗanda kuka tattauna na ɓangaren Fulani ne yace Allah da su.
Shugabannin su ne muka yi magana da su. Ai kowane al'umma na da shugabanni. Su tabbatar da cewa kowa ya tsaya inda yake tsaye, don Allah kada ya ci gaba da ɗaukan doka da hannu. Hukumomi sun shigo, gwamnati ta shigo, kuma jami'an tsaro za su shiga su ɗauki matakan da ya kamata.
Bayan wannan tattauna, menene mataki na gaba kuke ganin za ku ɗauka?
To mataki na gaba da farko, in abu mutanen da suke zama shekara da shekaru ba lokaci ba wanda ya fi ƙarfin doka, kuma hukumomi suna nan. Duk wanda ya aikata maka wani abu da baka ji daɗi ba, kai ƙaran shi wurin hukuma. So a guji ɗaukan doka da hannu. Za mu shiga mu yi sulhu, mu duba yiwuwar kada a ƙara samun irin wannan abu. Wanda ya ɗauki doka da hannu kuma hukumomi su ɗauki doka a kai.
Tattaunawa kenan da kwamishinan harkokin makiyaya na jihar Neja, Umar Ahmed Rebe, da wakilin mu Ismail Karatu. A Najeriya dai, hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ta ce akwai mutane fiye da miliyan 17 da ke fuskantar matsananciyar yunwa a yankin arewacin ƙasar, wanda ke da nasaba da matsalolin tsaro da ya dabaibaye wannan yankin. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Wani rahoto da WFP ya fitar a jiya Alhamis ya ce yanayin yunwar da ake fuskanta a sassa tara na jihohin arewacin Najeriya shike matsayin mafi muni da aka fuskanta cikin shekaru 20 da suka gabata. Yana mai gargaɗin cewa rashin ɗaukar matakan da suka kamata kai tsaye zai sake ta'azzara matsalar. Rahoton na WFP ya yi nuni da ƙaƙƙarfar alaƙar da ke tsakanin matsalolin tsaron da suka dabaibaye yankin na arewacin Najeriya da kuma matsalar ta yunwa da ƙarancin abinci. Yana mai nana ta cewa magance matsalar ta tsaro tamkar warware matsalar ƙarancin abinci ne da kuma cire mutane daga ƙangin yunwar da suke fama da shi. Wannan rahoto na WFP kai tsaye ya sake fayyace ta'azzarar matsalolin tsaro a ƙasar ta yammacin Afirka, inda 'yan ta'adda ke cin karensa babu babbaka a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A gefe guda, 'yan bindiga ke nasa ta'adin a jihohin arewa maso yamma, mata garin da dukkaninsu ke kisan manoma babu ƙaƙƙautawa, lamarin da ya ƙasar ayyukan noma a yankin duk da kasancewarsa jagora wajen samar da abinci a Najeriya.
A jiya Alhamis ne ministan tsaron Najeriya, Janar Musa Christopher mai ritaya, yayin zantawa da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, yake mai bayyana irin ci gaban da aka samu tsakanin Najeriya, Nijar da Jamhuriyar Benin a yaƙi da ta'addanci. Janar ɗin yana mai cewa ƙasashen za su yi aiki tare da kuma musayar bayanai, duk da cewa tsawon lokaci ana samun ɗauki daga kowane ɓangare. Tun a shekara ta 2009 ne Najeriya ke fama da wannan matsalar ta'addanci, wanda a ɗan tsakanin nan ya ƙara faɗaɗa kenan zuwa wasu yankuna da kuma ƙaruwar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A Najeriya dai, wata babbar kotun da ke birnin Abuja ta ba da umarni a jiya a ƙwace wasu kaddarori mallakin tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman da aka yanke wa hukunci. An da yanke wa tsohon ministan hukuncin ɗaurin shekaru 75. Alƙali ya kuma buƙaci hukumar EFCC da ta fitar da sanarwa mai ɗauke da hatiminta da ke tabbatar da ƙwace kaddarori na wucin gadi a cikin wata jarida ta ƙasar. A Burkina Faso, ofishin babban kwamishinan kare hakkin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Volker Turk ke jagoranta, ya tabbatar a jiya Alhamis cewa zai rufe ofishinsa a ƙasar a watan Nuwamba ƙarshen wannan shekara.
Matakin da ke zuwa biyo bayan umarnin hukumar ƙasar na ganin wannan hukuma ta dakatar da ayyukanta sanadiyar wata sanarwa da ta yi na kira ga shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore na ganin ƙasar ta Burkina Faso ta mutunta dokoki da suka jibanci kare hakkokin bil'adama.